قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu wannan gari na Gangam, Gangam ina? Horo, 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 Horo Lambaro. Ɗanbaro. Da ya haɗa huskokinmu nan domin a ya ɗayin ƙasa kan. Yawwa, yayi. Yawwa. Domin gabat bayan walima, dalilin taro mu walima, amma yanzu muna bayan walima ta aure da Allah Maɗaukin Sarki ya azurta ɗan uwa da ita. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu wannan auren albarka. Allah ka ba su zuri'a tayyiba. Waɗanda ba su samu sararin yi ba, Allah ka hore musu abin yi. Waɗanda suke da dama, Allah ka hore musu su ƙara. Mai ɗaya, Allah ya ba shi ikon ƙarawa shi riƙe biyu. Mai biyu ya kai uku, mai uku ya kai huɗu, mai huɗu ya riƙe ƙwarai. Mata ba su irin wannan addu'a. To amma yanayin da muke ciki yau, wato Allah Maɗaukin Sarki akwai hikima gare shi. Shi ya san rayuwa da yanayi na ɗan adam. In akwai lokacin da ya hi cancanta a ƙara aure, to wannan lokacin da muke ciki shine hi cancanta a ƙara aure. Kun san dalili? Eh? Kun shiru. Ba ku san dalili ba. Farkon musulunci, bayan an saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da Iqra, ba sai ka jawo ba mu 'yan mintunan mu 'yan cituna. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashe shekaru guda 3 yana da'awa a ɓoye, duk wanda zai musulunta sai ya ɓoye, ko dai ya bi duhun dare ya lallaɓa ya shiga wurin manzon Allah ya musulunta, ya hito cikin daren nan, ko kuma ya bari sai gobe in duhu ya sake saukowa sannan ya lallaɓo ya tafi gida. Aka zo aka fara azabtar da su, suka yi hijira zuwa ina? Zuwa Habasha, hijira ta farko. Aka sake hijira ta biyu zuwa Habasha. Mace nawa ne suka yi hijira zuwa Habasha? Namiji nawa? Bayan an yi hijira an dawo Madina, shekara ta 13 bayan aikowa, har wannan lokacin babu wadatattun mata ga musulmi. Wannan ya ja dalilin da ya sa bayan musulmi sun je yaƙi, aka ba su dama su yi auren mutu'a, auren wucin gadi. Aka sake ba da dama a yi, aka sake ba da dama a yi. Sai na Ali ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a har ranar tashin alkiyama. Kamar yadda haramta cin naman jakuna, ya zo ya ga akwai tukane ana dahuwar nama, ya ce wannan naman mine? Aka ce naman jakkai, ya ce a zubar da shi. Wannan fa naman alade, a zubar da shi. Wannan fa naman kaza, naman, ya tabbatar da abin da ya tabbatar na yi ko rashin yi. Kuma a wannan lokacin Aka soke auren mutu'a har zuwa ranar tashi alkiyama. Me yasa aka yi auren mutu'a? Saboda karanci na mata. Yau cikin wannan yanayin da muke ciki, namiji nawa aka kashe cikin 'yan shekarun nan? Mace nawa ta zama zawara? Mace nawa ta ɓace? Kakka ce Najeriya, ka ta yankin Sabon Birni da Isa kawai, namiji nawa su hakwanta dama? Ina matansu, ina 'ya'yansu? Sannan ka duba ko nan cikin garinka da kake, wata alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen alkiyama idan aka raba mata adadinsu, kowane namiji guda zai samu mace 50 ƙarƙashin shi. Duk mace 50 ƙarƙashinka suke. In an raba, kai ne jagoransu, ba su da wani magashi sai kai. An kama hanya ko ba kama hanya ba? Yanzu ka ta yankin Sabon Birni, da mata da maza su suka yawa. Kuma kada mu manta, matan nan wasu sun yi aure har sun hayayyafa, an saba kwanta da su, yau ba su da masu kwanta da su. Ina aka yi? Saboda haka ashe kenan in akwai wani lokaci da ya cancanta a ƙara aure, shine wannan lokacin da muke ciki. Mutane mazaje da yawa an yi hasararsu. Ubangiji Allah, waɗanda suka rasa rayukansu cikin waɗannan matsaloli, Allah ka karɓi shahadarsu, Allah ka yafe musu kurakuransu. Waɗanda kuma suka jikkita, Allah ka sa wannan ya zama kafara gare su. Mu kuma da muke da lahiya muna motsawa, Allah ya ƙara mun lahiya ya kare mu. Wannan musiba da muke ciki, Allah ka ɗaukake muna ita, Allah ka ɗaukake muna ita, Allah ka yi muna afuwa. Allah kada ka kama mu da laifin wasu wawaye daga cikinmu. Domin mi? Domin wannan abubuwa hannayenmu suka jawo muna, hannayenmu suka jawo muna. To amma game da abin da nake so in ɗan tsokaci a kai game da aure. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suka kasa shi zuwa gida biyar. Akwai wani jinsi ko wani ɓangare na mutane wanda aure gare su wajibi ne. Malamai suka ce waɗanda aure yake gare su wajibi su ne waɗanda ba su iya kare kansu daga faɗawa ramin zina. Suna iya zina in ba su yi aure ba, kuma suna da abin yin aure, kuma suna iya ɗaukar takalihin aure. To waɗannan aure ya zama wajibi gare su. To kuma akwai waɗanda aure ba wajibi ba ne gare su, mustahabbi ne, wanda bai da halin yin aure, amma in an taimaka a mai aure zai iya yi, kuma zai iya zauna, zai iya biya ma matan nan buƙata, zai iya yin cehwane, kuma gwargwado za su iya zamna lahiya. To wannan ya zama mustahabbi gare shi. To galibi muna cikin wannan ajin, muna cikin wannan kilas na aure ba wajibi ba ne. Akwai waɗanda aure gare su haramun ne. Su wane ne? Waɗanda kwata-kwata su suna da siffa ta maza amma ba maza ba ne, wanda bai iya biya, bai iya ɗauke mace shawa. Allah kuma maɗaukin sarki ya halicci mace da shawa. To kai in baka da iya ɗauke ma mace shawa, ko baka da azzakari, ko azzakarinka ya zama ɗan cito, ko kuma mata maza kake, to wannan aure gare ka, wasu malamai sun ce haramun ne kai aure saboda zaka cutar da wannan mata. To amma ina magana nan akan mu yanzu 'yan matsakaita game da aure. Yau musiba ta taso muna game da aure. Babu birni, babu ƙauye, babu alƙarya, babu daji. Muna ɗaukar kaya, muna naɗa gamo, ana sauke muna, muna ɗauka. Dalilai da yawa sun tabbata na tabbatar da aure da kwaɗaitar da shi da sauƙi da sauƙaƙawa a cikin shi. Amma yau haka rayuwarmu take. To tun da aure ko ya zamo ya yi wahala, to dole a buɗe mazi na ƙofa. Duk lokacin da aka buɗe mazi na ƙofa, to al'umman nan tana kusa ga rushewa. A da can baya ba nesa ba, a irin gari irin nan za ka ga yarinya har ta fara nono, amma sani guda take ɗaurawa, babu wanda ya damu da ita. Ita bata damu da kowa ba. Ta hito babu ko ɗan kwali, tana iya liƙowa da gudu tun da gidansu har ruwa, Ta ɗebo ruwa da sauri ta ta dawo, ta yi wasa cikin maza, babu matsala komi. Haka ne ko ba haka ba? Amma yau fa, yau fa, yau ka shiga cikin kafar watsa labarai yanar gizo, ka ga yadda mata ka tallar kansu don a zo a yi zina da su. Wannan yana da alaƙa da makirci na Yahudawa. Daga ciki suka zo suka gita mana siyasa. Duk abin da mace ka namiji ka yi, sai a ce mace ma tana iya yi. Kuma mun yadda, an dankara muna, mun amsa, mun ce za mu yi. Aka kawo mana wasu sharuɗa da dokoki waɗanda sun saba mu addini, sun saba mu al'ada, sun saba mu hankali, kuma muka ce mun ji mun yadda. Yanzu ba a daɗe ba, kila iyaka sati guda, Isra'ila ta ba da dama masu auren jinsi su haihu. Ta ce wai ta ba da dama, wai ta ba da dama a matsayinta na mi? A matsayinta wadda ta halicci ɗan adam? A matsayinta wadda take da doka ko take kashewa ko rayawa? A matsayinta na mi? Na ɗagutu. Kuma muna sane game da Allah maɗaukin sarki bayani da yake muna game da su. Daga ciki, malami ka ce Bani Isra'ila.
Sai ka faɗi.
Bismillah, mu ta yi ko baka
To, sai ka kawo mallam.
Mu ta kisa Annabi Musa.
To, a jawo min a sai in ta yi.
Banu Isra'ila sun fara jayayya da Annabi Musa alaihi salam, saboda suna ganin Annabi Musa ba wayayye ba ne. Bayan shi ne ya yi yaƙi da Fir'auna, ya fitar da su daga ƙangi. Amma mi suke cewa? Har suna ce ma Annabi Musa alaihi salam, ka gwada muna Allah. Me Allah ce?
وقالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Bayan Annabi Musa alaihi salam ya yi faɗa da Fir'auna.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك.
Na'am, bayan Annabi Musa alaihi salam ya yi faɗa da Fir'auna, ya ƙwato musu incinsu. Allah maɗaukin sarki fa shine ya tura Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwan shi Harun wurin Fir'auna bayan Annabi Musa ya tsere. Allah maɗaukin sarki ya ce mi? Izhaba ila Fir'auna.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah maɗaukin sarki ya ce ku koma wurin Fir'auna da kai da Annabi Harun, amma in kun je ku ga mai magana mai sassauci, mai yiwa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ya gyara. Annabi Musa ya tafi ya aiwatar da abin da Allah maɗaukin sarki ya tura shi, ya kwato Banu Isra'il. Amma abin da suka ce, lan nu'minu laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta narallaha jaharatan, har sai mun ga Allah ido da ido. Bayan Fir'auna ya gama azabtar da su, bayan wannan kuma mi suka ce? Mutai daga cikin sharrin Bani Isra'il.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Yanzu ku dibi har yanzu Banu Isra'il su suka zo suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah. Annabi Musa ya roƙa musu Allah, sai suka ce mi? A tattakhiduna huzwa, mu za ka rinka yi ma izgili su wai to su suwa. Da za a fara lissafa irin waɗannan abubuwan suna da yawa. To amma yau wannan abubuwan da muke yi muna koyi ne da Banu Isra'il, Yahudawa. Mun kama hanyarsu. Yau akwai tasha a cikin gidan talabijin Arewa 24. Wallahi duk wanda yake bin bibiyar wannan tashar ya san makirci ne ake kullawa ga musulunci, sharri suke kullawa ga musulunci. Kwanakin baya sun yi wani shiri, wannan shirin na bibiye shi, na kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Abinda suke suka auren yarinya tun kamin ta zamo babba. Wa ya fara auren yarinya karama?
To muna musun wannan ne? Kana inkari, kana jin wani abu? To su me yasa suke so su ɗauke ka daga wannan? Wai tana akwai yoyon hitsari, sannan akwai rashin muntata, rashin kyautata menene na ɗan adam, akwai cin mutuncin ɗan adam in ka auri ƙaramar yariya, amma kuma sun yadda ka je ka yi zina da babba, sun yadda ka je ka yi luwaɗi, sun yadda ka je a yi maɗigo, sun yadda a ci naman mutum, sun yadda a yi kowace irin baɗala. Har yanzu sun yadda da cewa namiji in ya auri namiji ko mace in ta auri mace a yi mi su haihu, an yadda. Amma sun ce kakka auri ƙaramar yarinya. Sannan kana dama ka kulla ƙawance da kowace irin mace kake so. Sannan ku dibi irin batsar da ake na bulufin da sauransu. Amma kuma wai su ne muke ganin su adda hadara, su suke da wayewa, su ne suke da thakafa, kuma su muke bi, su muke kokoya. Yau ka tara 'ya'yan garin nan matasa ka gani, duk da sutura su, don Allah, ta irin ta al'adar mu ce, irin ta musulunci ce, irin ta al'ada ce, irin ta wace? Suka zo suka bata mana lokaci. Duk lokacin da musulunci ya bamu mai tsada, sai suka zo suka sa wasanni da shirme a ciki. A baka labarun BBC lokacin da ya kamata kai askaru, a baka labarun Amerika, an ki barin maka huta. A sai san ma rediyo, a sai san ma tuwahi, masu hoton 'yan ƙwallo, ko kana so ko baka so ka yi dakonsu. Duk waɗannan abubuwa, matarka ma yanzu baka da yanci a kanta. An ce ita ma mutum ce, kai ma mutum kake, akwai yanci gare ta, akwai yanci gare ka. In tana so ta hita ba sai ta tambaye ka ba. Ni ce wallahi ko sai mata sun sha saki, wallahi sai sun sha saki. Bai yiwa in ci sheki, in yi miki sutura, in yi miki abin da kika so, ke ki inda ki ga dama, kuma ni in inda ni ga dama. Wallahi bai zai yi ba. Kuma tare da cewa Allah madaukin sarki ya ce mana mi? Ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.